أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratun Nahal. Idan ba kuskure ne ba, za mu tashi aya ta da bakwai ne? To, za mu tashi man amila salihan kenan ko? Min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun. To, ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan aya da za mu karanta a cikin suratul Nahl, aya ta 97. Wato aya ce da take faɗa mana asali na addini da kuma aikinsa. Gabaki ɗaya mu mun zan musulmi da ni'ima ce ta Ubangiji. To kuma shi musuluncin aiki ne, in ma ya zama aikin zuciya, in ma ya zama aiki ne na gabbai wanda ɗan adam yake yi, in ma kuma ya zama aiki ne wanda ake furta shi. To kenan dukkanin abubuwa da muke yi, duk abubuwan da muke yi a rayuwarmu, za mu ce da ku abubuwa ne guda uku. Ko mu ƙudirce abu a zuciyarmu, to za mu iya samun lada na abin da ɗan adam ya ƙudirce a zuciyarsa ya kuma yarda da shi. Kuma ɗan adam zai iya samun alhaki saboda abin da ya ƙudirce a zuciyarsa ya yarda da shi. Shi yasa munafiki ko da ya bayyana musulunci, abin da yasa ba zai shiga aljanna ba saboda zuciyarsa ba ta ƙudirce musuluncin ba. To kenan ƙudiri na ɗan adam da kuke ta kallo shi ma aiki ne na musamman, wanda a ciki ɗan adam in ya kyautata yana samun lada, idan kuma ya munana yana samun alhaki. Kan nan kuma abin da bil'adama ya furta, abin da ɗan adam ya furta shi ma aiki ne wanda Allah ke iya kama ɗan adam da shi, kuma aiki ne wanda ɗan adam kan iya samun lada ko kuma ya samu alhaki. Furci. To kan nan sauran gaban ɗan adam sukan yi aiki, wanda shine abin da ɗan adam ya fi sani, shine abin da jikinka yake yi, to da zuciyarka, da abin da ka furta, da kuma abin da gabanka suka aikata. Wa'annan gabaki ɗaya musulunci yana buƙatar ka yi amfani da su ta hanyar da shi addinin ya buƙata. To ba a ware halitta ta namiji ko ta mace a ciki. Shi yasa ita wuta babu ta mata daban, babu kuma wuta ta maza daban. Baka cewa a wuta tunda mace halittarta yana da rauni bari ta samu sassaucin azaba ƙasa da namiji, babu wannan. To kan nan ba a ƙara namiji azaba don yana da ƙarfi, domin duk mutumin da ya zo gaban wutan Ubangiji to ba a tunanin magana ƙarfinsa ko kuma rauninsa ko wani abu. Aljani kanshi da aka yi shi da wuta, da wutar ake ƙona shi. Idan wuta za ta ƙona wuta kuma wutar ta ji ciwo, akwai tashin hankali. Hatta wutar ta kai ƙara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tana cewa akala ba'adi ba'da, sashi na cin sashi saboda bala'i. To idan kanta wutar jahannaman tana cin sashenta kuma tana jin ciwo, to shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata izina da ta yi numfasa. Shine take numfasawa guda biyu. Numfasawa da take yi a lokacin zafi shine fitar da harara ɗinta da take yi, da kuma shaƙa da take yi lokacin sanyi. Wannan shine abin da ɗan adam yake fuskanta na sanyi da kuma hunturu. To wannan wuta da kowa yake kallo, ƙarfin mutum ba ta da alaƙa da ita, domin Allah ne ya halicci wutar kuma ya halicci mutum.
Kuma ya ce wasu mutanen da duwar wasu su za su zama makamashinta. Aikin ɗan adam, namiji ko mace, shi ke fidda shi daga cikin wannan bala'i. To kuma a nan gurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani akan shi asalin abin da ake buƙata a wurinka. Duniya da ɗan adam yake cikinta, duk da tana da tashin hankali da bala'i, amma ɗan adam kuma yana da kwaɗayin ya more ta. Kuma ba a haramta masa morar duniya ba, idan dai har wannan roman na duniya ba zai hana shi roman lahira ba. Daga lokacin da duniya ta haramta ga ɗan adam jin daɗinta, shine daga lokacin da daɗin duniya yake sabbaba mutum bala'in da ya fita. Amma idan daɗin duniya za ta samu maka da daɗin da ya fita ka shiga aljanna, ai daɗin abin kwaɗayi ne. Idan wahalar duniya za ta sabbaba mutum shiga aljanna, wahalar ita ma za a so ta. Amma idan daɗin duniya zai sabbaba mutum shiga wutar jahannama, to kun ga kuwa wannan daɗin ba abin so ba ne. Hasalan ba a kiranta daɗi, domin za ta samar wa da ɗan adam bala'i ne bayanta. To shi kuma daɗi a haƙiƙaninsa shine duk abin da zai samar maka da daɗin da ya fi shi, shi muke kira daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa man amila salihan, duk wanda ya aikata nagarta. To shi kuma menene aiki nagari? Shi aikin nagarta ba aikin da kai ne ka kalle shi kawai mujarrad ka ce wannan aiki na nagarta ba, a'a, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa suka ce da kai wannan aikin karɓaɓɓe ne, idan kai za a karɓa, idan kai akwai lada, idan kai akwai kusanci zuwa ga Ubangiji. Barin ɗan adam a karan kansa kawai ya shimfiɗa a kansa menene alheri, menene sharri, to wannan ba abin da addini yake karantar da mu ba ne. To shi yasa Allah yake faɗa mutanen garin Makka kafirai, ya ce ku daina faɗa lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram. Wannan kalma taku da kawai kai ka tsaya ka miƙe ka ce wannan ya halatta, wannan bai halatta ba, wannan wani abaci wanda ba a samun ta a bakin musulmi. Musulmi kan jira Allah ya faɗa masa haramun ne kaza sai ya haramta, kuma ya jira a faɗa masa wannan abin halal ne sai ya halarta shi. Kamar da ya zo mana a hadisi na Salman al-Farisi, akwai kuma ruwaya ta Abdullahi dan Abbas cewar kana ahlul jahiliya ya akuluna al-ashiya'a wa yatrukuna al-ashiya'a qadaran, fa ba'atha Allahu nabiyhi fa ahalla halala wa harrama harama, fama ahalla fa huwa halal wa ma harrama fa huwa haramun wa ma sakata anhu fa huwa mimma afa'an. Yace mutanen jahiliya suna cin wasu abubuwa, wasu abubuwa kuma su kyamace su dan suna kazanta su, wannan tunanin su ne. Amma Allah ya aiko manzansa ya halatta halal ya kuma haramta haramun. Abinda wannan manzan ya halatta shi muke kira halal, abinda wannan manzo ya haramta shi muke kira ne haram. Abinda ya shuru bai yi wa jama'a bayani ba, ita ce afuwar da muke fata kuma Allah ya mana ita. Shine ɗan adam yana da damar ya aikata abin da ba a haramta masa ita ba, ko da ko ba a halarta masa ba. Amma dukkanin waɗannan a koyarwar manzon Allah muka samu. Baka tashi kawai a karan kanka ka zo ka ce kaza haramun, ko kuma in na yi kaza akwai lada, dan ba kai kake ba da ladan ba, wanda yake ba da ladan shine Allah. Ka jira ya faɗa maka abin da in kai zai baka lada. Ka jira manzansa sallallahu alaihi wasallam wanda shi Allah ya aiko ya faɗa maka abin da in kai Allah zai baka lada. Amma inda kai kana iya gano abin da yake da lada da abin da yake da alhaki, ai da ba a aiko maka manzo ba. To saboda kana cikin balala bata, kuma kana buƙatar shiriya, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana da manzo sallallahu alaihi wasallama domin ya cire mu cikin duhu na bata, ya kawo mana cikin haske na shari'a. To duk inda manzon Allah ya ɗauke mu ya ce mu bar gurin nan ne bata. Duk inda kuma manzon Allah ya kai mu nan muke kira shari'a, kuma ita ce haske. To shine Allah tabaraka yake cewa man amila salihan, wanda ya aikata nagarta, aikin kirki kenan. Min zakarin, daga namiji ne, Au unsa, ko mace, amma fa mutum, ba ana bayani akan dabbobi ba. Domin khiɗabi na Alƙur'ani ana magana da mutane ne. Da kada ka zo ka ce akwai dabba namiji da mace, su ma in sun aikata akwai lada. Allah kaɗai ne ya san irin mu'amalarta da zai musu. Amma dai ya tabbata ranar tashin alƙiyama za su koma turɓaya ne. To wa'annan namijin da kuma macen da ake magana shi ne kowanne Allah na buƙatarsa da ya aikata wani aiki na nagarta. Kuma kamar da mana bayani yanzu yanzun nan, shine aikin nagarta shine abin da aka yi maka umarni ka aikata. Yi kaza sai ka aikata, to wannan ita muke kira aiki mai kyau. Ba ka da dama ka zo ka ɗauko soso da sabulu ka samu abu ka wanke shi tas ka gaya Allah wannan mai kyau. Shi yasa kyawun abinka a ido ba shi yake nuna kyawunsa a wurin Allah ba. Kan nan munana abin da kai a idanunka ba shi yake nuni a wurin Allah mummuna ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da kuma isa ta mulkinsa yakan zaɓa masa abin da ya haramta maka ya zaɓa maka, kuma ya zaɓa maka abin da ya halatta ma. A matsayinka na bawa gare shi sai ka bi. Idan ka bi kuma sai Allah ya maka wata irin sakayya wanda babu wanda ya isa maka irin wannan sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin. Namiji ko mace, duk wanda ya aikata aiki na nagarta, kan nan shi aikin nagarta ba a karɓarsa ko da ko umarnin manzon Allah ne ko umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka zama mumini. Shi ka ce wa huwa me mu'minu, kenan akwai sharaɗi sai ka zama mumini. Idan da kafiri zai ce Allahu akbar, ya sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, mu a wurinmu ya kyauta, amma a wurin Allah bai da ladan komai. Shi ne ake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an me manshura. Watsar da aikin zai za a yi, domin aikin ba shi da tushe. Tushen kowane aiki ya iya zama karɓaɓɓe, to sai an yi kalimatin shahada. Wannan kalimatin shahada ɗin ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk duniya ba aikin da ya kai ta, domin har sai ɗan adam ya yi ta ake karɓar ayyukansa na alheri. Idan ɗan adam ya kasa furta wannan kalmar, to kuma babu wani aikin da ɗan adam da zai yi da za a karɓe ta. Amma mummunan aiki a rubuta shi mummuna, ba a buƙatar kalmatin shahadar ka. Da haka da wanda ya kalmatin shahada da wanda bai yi kalmatin shahada ba, idan ya aikata mummuna aiki za a rubuta masa ya aikata mummuna. Amma mutumin da ya kalmatin shahada, in ya aikata kyakkyawan aiki sai a rubuta masa ya aikata mai kyakkyawa, kuma sai a masa sakamako a kai. To sai sa sharaɗin a karɓi aikinka sai ka zan mumini. Mumini kuma shine wanda ya yarda ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Sai ka ji a zuciyarka ka yarda akwai Allah, kuma ka yarda shi kaɗai za a bautawa. Wannan yardar ba a fari ba a take ba, sai ta haɗu da abubuwan nan guda uku: bakinka, zuciyarka da kuma gabanka sun yadda ba wanda za a bautawa na cancanta sai wa? Sai Allah. Domin idan mujarradin kalimatu da baki ne kaɗai, da munafiki shi ma ya zama mai musulmi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce shi munafiki ma fi darkil asfali minan nar. Menene dalilin da yasa munafiki yana ƙasan concrete ɗin wutar jahannama? Dalili ɗaya ne, shine yana faɗi da harshensa abin da baya cikin mai zuciyarsa. To shi sa sai an samu muɗabaka ta harshe da kuma zuciya. Zuciyarka ta ƙudirce wannan kalimar, harshenka ya furta shi, kannan gabanka ya aikata. Idan da zaka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kannan kuma ka ƙi aikata umarnin Allah ko ɗai, to kaga baka cikin mutanen kirki. Sai dai ita kalmar tana da ƙarfi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Musa ya nemi ya faɗa masa wata kalma wanda zai dinga roƙansa da ita.
Ya ce ka ce la ilaha illallah, ya ce kowa na faɗa. Allah ya ce wallahi da za a samu samman bakwai da ƙasan bakwai wa amara hunna gairi, ni kaɗai za a cire. A ce duk samman bakwai da ƙasan bakwai ban da ni, kan nan a sanya ta a kaffa ta mizani, kan na ɗauko kalimatu la ilaha illallah a sanya ta a kaffa ta mizani, sai kalmar la ilaha illallah ta rinjaye ta. Domin kalmar tana da ƙarfi, mu daina wasa da ita. Kalma ce wacce kafiri da yake kashe mumunai a cikin filin yaƙi, ana kallon shi a zahiri yana kashe mumunai, in an ɗaga takobi za a sare shi sai ya ambaci kalmar, sai sahabbai su kau da kai gabaransa, da sun juya sai ya koma yana kashe. Kaga yaudarar ta fito a me? A filin Allah. Amma wani sahabi ya yi yunƙuri ya halaka shi domin ya daina cutar da al'umma yana yaudarar su. Amma da manzon Allah sallama ya ji labari, ya ce yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Ce manzon Allah bai gushe ba yana faɗin wannan kalmar, yana ta maimaita wannan zancen, sai da na ce ina ma a ranar na musulunta. Saboda ƙarfi da kuma girma ta wannan kalmar, ba kalma ba ce da ake wasa da ita. Shi yasa furta kalma ta la ilaha illallah kalma ce da ake faɗanta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da fuskantar inda ya kamata ka fuskanta da kuma daidaituwa akan zancen da kake faɗa, domin kalmar tana da ƙwari. Duk cikin kalmomi ba kalma irinta, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalma ce ɗaya wanda ɗan adam zai faɗe ta, wutar jahannama ko ya shige ta wata ran sai ya fita. Kalma ce ɗaya wanda ita zama ƙarshen kalma ta mutum, ba shi ba shiga wutar jahannama in ita ce ya faɗa da ƙarshe a rayuwarsa. Kalma ce wanda in ka mutu a kanta, ka mutu kana musulmi, kuma ka cika umarnin da aka yi ma na lalle lalle kada ka mutu face kana mai musulmi. Tana da ƙarfi wannan kalmar. To daga lokacin da ɗan adam ya furta wannan kalma ta la ilaha illallah, ya kuma yi aiki da la ilaha illallah, to shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa in ka zama hakan, falanuhi yannahu hayatan tayyiba. Allah ce wallahi sai mun raya shi rayuwa mai kyau, mai daɗi, mai annashuwa, mai ma'ana, rayuwa wacce kowane sai ya gode awa Allah a kanta. Idan ka ambaci wannan kalmar kuma ka yi aiki mai kyau, wannan hayatan ba to wata rayuwa ce da za ka yi ta a duniya, kuma a lahira ka je kai wacce tafi ta. Don wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. In muna bayani akan rayuwa ne, shine gidan lahira. Gidan lahira ita ce ainihin rayuwa. To amma mutumin da ya faɗi kalimatun shahada, yana gaskata ta a zuciyarsa, bakinsa da gabansa sun gaskata ta, aikinsa kuma ya dace da abin da aka umarce shi ya aikata ɗin, to za a raya shi rayuwa mai kyau. Amma kuma akwai wanda yake saɓanin wannan. Man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda shi kuma ya ƙi yin wannan, yana kuma da rayuwa ta ƙunci. Wanda ya ƙi yin wannan yana da rayuwa ta me? Ta ƙunci. Wanda kuma ya yi wannan, za a raya shi rayuwa mai kyau. Shi yasa idan kana buƙatar rayuwa tsaftatacciyar rayuwa, to ka furta kalimatin shahada kuma ka kyautata aikinka. Ba za ka wulaƙanta ba, ba za ka yi baƙin cikin duniya ba da lahira. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu. Babu tsoro na abin da ya zaka fuskanta nan gaba, babu baƙin cikin akan abin da ya kubce maka. To daga lokacin da ka tsaya akan gaskiya, to babu rayuwar da ta kai ta daɗi. Daga lokacin da ka tsaya akan kalimatu la ilaha illallah, babu rayuwar da ta kai wannan daɗi.
Lokacin da al'umma suke cewa wayyo Allah, kai kuma bakinka na furta alhamdulillah. Domin wannan kalma ta alhamdulillahi ta fi daɗi a bakinka. Domin duk inda ka duba sai ka tara Allah Tabaraka wa ta'ala ma ni'ima. Sanin addini yana sa ka san duniya ka kuma fahimce ta. Jahiltar addini yana sa ka jahilci duniya kuma ka zan wawa. Daga lokacin da ka jahilci addini ka zan wawa, to duk abin da ka samu a duniya ba za ta amfane ka ba. Za ka rinka dakon alheri ne. Ka zama hamilul haqqi la basirata lahu fi ihya'ihi ne. Kana dakon alheri amma baka sanya za ka raya ta ba. Kana dakon dukiya amma dukiyar ba ta amfanar ka. Allah ya baka motoci amma motocin sai dai zama maka fitina, kullum a faɗa kake. Allah ya baka mata kyawawa amma abin da kake samu a gidanka baƙin ciki. Allah ya baka mulki amma babu wani abin da kake samu a mulkin ka sai tashin hankali da bala'i. Allah ya baka jiki sai dai ka ƙare a cikin rashin lafiya. Saboda ka jahilci la ilaha illallah, ka jahilci addininka, ka kuma jahilci duniya. Dan kana sanin duniya ne daga lokacin da ka fahimci kalimatu la ilaha illallah, sai ka same ka cikin wata irin nutsuwa. Ita ce nutsuwar da aka saukarwa sahabbai lokacin gazwatu Hunain. Ita ce nutsuwa da aka saukarwa Abubakar ibn Abi Quhafa da manzon Allah sama lokacin da suke cikin algar, cikin wannan kogo. To shi ma mumuni yakan samu wata irin nutsuwa, amma mutumin da ba mumuni ba baya samun ta. Yakan yi yaƙe ya faɗa maka dariya yake yi, yakan yi kuka ya faɗa maka shewa yake yi, zuciyarsa tana cikin ƙuna. Menene ya ja masa? Ya jahilci addinin da Allah ya kawo masa. Ya riƙe wata hanya wacce ba hanyar mu'minin ba. Allah da kansa yake cewa duk mutumin da ya riƙe wata hanya ba hanyar mumune ba, ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya ɗauka kansa. Wannan abin da ka jibinta kansa za mu ɗora maka ita, kan nan mu shigar da kai wutar jahannama, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ke cewa wal falanuhi yannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa kyakkyawa mai daɗi, in ji Allah, wannan a duniya da kuma lahirarsa. Wala najziyannahum ajrahum, kuma la za mu saka musu da ladansu. Wannan ladan da za mu ba su, na faɗa muku magana a jiya, in ana bayani akan lada, ku daina kallon lada kamar wani abu wanda kai kake iya kimantawa. Ɗan adam bai isa ya kimanta ladan da Ubangiji zai bayar ba, wato baka ma santa ba. Allah dai kawai abin da ya faɗa maka zai baka me lada, amma baka san kimanta ba. Ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala girmansa ya wuce tunaninka, darajar Allah da ɗaukakarsa ya wuce tunaninka. Duk siffofin kamala sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kan nan duk wata siffa ta naƙasu ana kore ta gaban Ubangiji. To shi Allah ne ya ce zai baka lada, ya kamata ka kalli wani irin lada zai baka. Laka kada ka ƙirga ladan irin na duniya, kar ka auna ladan da irin wanda wani yake baka, domin laisa ka mithlihi shay, babu wani abu da ya zama daidai da shi Allah, babu shi. Da haka ladan Allah Tabaraka wa ta'ala wallahi sai shi. Shi yasa wani ɗan abin da ake ambata maka ɗan ƙanƙani, idan aka maka ɗan lissafinsa wallahi sai ka ji hankalinka ya tashi. An ba mu labari akan ƙiraɗi wanda idan ka je ka bi ladi, ka bi jana'iza, mutum aka ce da kai yau ya mutu, sai ka je ka raka jana'izarsa ko ka je aka yi sallah da kai, aka ce kana da ƙiraɗi guda. To ƙiraɗi guda kamar girman dutsen Uhudu ne misali na gwal, sai a ce da kai ga ka. Yanzu aka ɗauki dutsen Uhudu na gwal aka baka, duk duniya akwai mai kuɗinka? Duk duniya ba mai kuɗinka. To wannan misali ce, wato abin ya yi nisa ma, kilomita 7 malam ke gaya min, ya ce nisan dutsen Uhudu kilomita 7, ga tsawo ga tudu, kuma a ce dukkanin tagwal ne. Wannan kamar ka bi jana'iza guda ɗaya abin da za a ɗauka a baka kenan.
Wannan a irin abin da ni da kai za mu gane, amma abin ya wuce haka. To shi sa aka ce da kai hatta raka'atan alfajr da kake yi, manzon Allah yake cewa khairu min ad-dunya wa ma fiha, ta fi duniya da duk abin da ke cikin ta. Raka'atan alfajr, raka'o'i guda biyu da kake yi, wanda manzon Allah ke karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a farko da me da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Kun ga dai surorin me gajeru ne, ba su da tsawo. Manzo Allah kan sallace ta, Aisha da kanta ta ce kai ka ce manzo Allah ma Fatiha kaɗai ya karanta a cikinta. To manzo Allah ke cewa ta fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Kiran da zaka tattara arzikin duniya da duk abin da ke cikin duniya, har jama'arta da iskarta da komai da ƙarfin duniya da amfaninta da rashin amfaninta a tattara, ba su kai raka'atan fajar ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana a nan gurin, yake cewa wala najziyannahum ajrahum, wallahi sai mun saka musu da ladan su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kan nan wannan ladan da za mu ba su, Allah ke cewa bi ahsani ma kanu ya amaluna, wanda ya fi kyawun aikin da suka yi. Aikin da suka yi aiki ne mai kyau. Allah ke cewa man amila salihan, wanda ya aikata aiki na me? Na nagarta. Allah da kansa ya kira aikin nagarta, ya ce amma in za mu baka sakamako ya fi wannan kyawun. To kan kuma kada ku manta, Allah Tabaraka wa ta'ala baya baka ladan abu sai ya ninka shi. Dan yanzu mun yi bayani akan lada ne, shi kuma aikin sai Allah ya ninka shi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala kai wani aiki, idan kai raka'atan alfajr ba raka'a biyu kai ba, a wurin Allah mafi kankanta za a ninka ta 10. Raka'a nawa kenan? 20, kan nan a baka ladanta. Wannan azumi da kake yi ƙwaya ɗaya a rana, mafi kankanta sai an ninka maka ita 10. A wurin Allah kamar kai azumin kwana 10 ne, kan nan kuma a baka ladan azumin kwana 10, kan nan ita ladan Allah kaɗai ne ya san mecece ita. To za mu musu wani sakamako wanda ya fi kyawun abin da suke menene karantawa. To ku gane, a inda kake samun addini, a inda kake fahimtar waye kai, a inda kake samun shiriya, menene ita ce ƙur'ani. Wannan ƙur'ani shine wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da shi, aka saukar da shi gare mu, mu karanta shi mu samu lada, mu karanta muna tuntuɓe mu samu lada. Harfansa kowane lada 10 ake ba mutum. Wannan ladan na faɗa muku guda ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta. Da kada ka ɗauka akwai wani lada ƙwaya ɗaya wanda duniya ta fi shi, ba a yi shi ba. To shi ƙur'anin karatunsa lada, saurarensa ne lada, rubuta shi lada, karatun ƙoƙarin fahimtarsa lada, kana karantawa kana tuntuɓe ka je ka dawo lada. Kan nan aiki da shi kuma dama umarni ne, ba ƙaramin lada ba ne a cikin wannan. To kuma shi ƙur'ani shi ne littafin da kake da shi wanda yake gabanka, wanda yake ɗora ka akan hanya, yake haskaka maka hanyarka. Duk waɗannan ayyuka na alheri, idan ɗan adam ya rasa ƙur'ani ya rasa komai. To shi kuma ƙur'ani ba ka fahimtarsa sai ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa maka, yake cewa to tunda kana da wani babban abu a gabanka wanda zai haskaka maka hanya ya hana ka ɓata, to kuma shaiɗan da ya ɗauki alƙawarin zai halaka ka ba zai ƙyale ka ba. Domin kuma shi kuma duk lokacin da ya ga ka ɗauki wata hanya wadda za ta kai ka gaci, shi kuma shaiɗan ƙoƙari yake mai ya toshe ka. Domin shaiɗan da kansa ya rantse ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Yace na rantse da izzarka Allah, duk waɗannan ƴan adam ɗin sai na halaka. Waɗanda kawai suka fi ƙarfi na ba zan iya ba sai bayinka, kuma waɗanda suke yi dan kai, ba kowa ba a cikinsu, wanda suke yin me dan kai.
Yace summa la'atiyannahum min baini aydihim, sai na zo ta gaban, wa min khalfihim, sai na zo musu ta baya, wa an aymanihim, sai na zo ta daman su, wa an shama'ilihim, sai na zo musu ta hagu, wala tajidu aktsarahum mai shakirin. Wallahi Allah mafi yawansu sai ka samu ba su ma godiya ba. Allah ce shaidan ba komai, wastabziz man istata minhum bi sautik, ka je ka ja wanda ka so a cikin ka, wanda kaga zaka iya, ka fincika shi da sautinka, ka finciko shi, ka jawo shi. Da haka shaidan alƙawari yayi, wala sai ya halaka ka. Fa bima agawaita ne ce la aqudanna lahum siratal mustaqim, ba dai hanya kamar daidaiciya ba, sai na zo ne musu ita, sai na hana su bi ta. Shi ta shi shedan yana ƙawata maka mummunan abu ne, kuma ya munana maka kyakkyawa, ya sawwaƙa maka mummunan abu, kan nan ya nuna maka wahala akan abin da yake mai sauƙi ne. Hanyar addini sauƙi gare ta, amma shedan zai kamba maka ta, ya nuna tana da wahala. Shedan yana iya hana ka kyauta na 1000, ya kwaɗaita maka rayuwa, kuma ba ta ranar za ka mutu. Shedan shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin. Kenan ga Ƙur'ani wanda yake maka jagoranci, kana buƙatar ka karanta shi domin ka karɓi shiryarka a ciki. Ga kuma shaiɗan da ya rantse sai ya kai ka mai ƙasa. Allah yake cewa fa iza qara'atal qur'ana, idan ka karanta Qur'ani, bi ma'ana a nan gurin idan kana so kai karatun Qur'ani, idan kana so kai karatun me? Qur'ani, zaka karanta alqur'ani. Shi kuma Qur'ani shine shiriya, Qur'ani shine abin da zai ɗora ka akan daidai, Qur'ani shine abin alfaharin musulmi. Zaka karanta to fasta billah, ka nemi tsarin Allah mina shaitanir rajim, daga shaidan wanda aka kore shi gaban rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ce Allah ya tsare ka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan ka faɗa saboda menene? Shaidan ya san in ya barka ka fahimci alqur'ani ba za ka bauta masa ba, amma idan ka gaza fahimta alqur'ani wallahi sai ka bauta masa. Domin yarjejeniyar da kai da Ubangiji, Allah ce alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta abudun me shaitan. Yarjejeniya shine da ni da kai kada bauta shaitani. To kana iya kin bautar shaitan ne in ka fahimci alqur'ani. Kana tunanin shaitan zai baka dama karanta qur'ani, wallahi sai ka nemi tsarin Allah daga wurinsa. To Allah da kansa ne ke faɗa ce ka nemi tsarin Allah daga shaitani. Shaitan jarabawa ce, rayuwa da mutuwa jarabawa ce. Don wani zai iya cewa to me yasa Allah ya bar shaitan? Kace ai shi Allah zai khalaqal mauta ne wal hayata liyabluwakum me ayyukum ahsanu amala. Hatta rayuwa, hatta mutuwa, wannan Allah ya halicce ta ne domin a jarraba ku, a fahimci waye zai fi kyautata ayyukansa. Kenan mutuwa jarabawa ce, rayuwa jarabawa ce. Shedan da Allah ya halitta ya ba shi dama, shi ma me jarabawa ne. Da kansa shedan ke cewa rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Yace Ubangiji ni ka bani lokaci har ranar da za a tada duniya, kada ka kashe ni har da za a tada mutane bayan sun mutu. Qala fa innaka minal munzari. Allah ce an ansa maka, an barka, dan ya zama jarabawa gare mu. Wanda ya jure ya yaƙi shaiɗan ɗin ya yi nasara, wanda ya rungumi shaiɗan bayan ya masa alƙawarin ƙarya shikenan ya burma. Amma ku gane, inna ma zalikum shaytanu yukhawifu me awliya'a. Gashi nan shaiɗan ɗin yana ta tsoratar da waliyansa, wallahi abokansa, yana nan yana ta tsoratar da mu. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ya maka umarnin, ya maka alƙawarin talauci in za ka yi aikin alheri, kuma ya umarce ka da alfasha, ko nawa za ka kashe baka jin komai. Allah Ubangiji ya sa mu gane, Allah Ubangiji ya tsare ma. Nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, bismillah malam. Ana karatun a wajen banɗaki ba, amma dai ba a cikin banɗaki, babu laifi. A babu laifi. Dama abin da ake so shine shi Qur'ani ai ya kamata mutum mutunta shi ko? Shine malamai suke ganin a shiga banɗaki ana karatun Qur'ani ai abin bai yi ba. Yawwa.
Duk da na san malaman hadisi da sauran za a yi ta maganganu iya, to amma dai bai yi ba. To amma idan kuma ya kasance a waje ne ake yi kuma ba a cikin ba, babu laifi wannan insha Allah. Babu laifi. Allah mana jagoranci. Na'am.
Kamar yadda a wancan karatun da Balalo yake cewa za a ƙara masu
Na'am.
Kamar wannan shi ya halitta a
Na'am?
Kamar ya halitta a musulunci ne?
Wallahi ka sani matsala ta bana sa baki cikin wani abubuwa. Ni ba ruwana da wa'annan zantuttukan gaskiya, ba ruwana da su. Mu dai yi karatu mu, Allah ya mana mai jagoranci. Abinda kawai ne fi damuna shine mu yi karatun da Allah zai sa mu yi aiki da shi mu shiga gidan mai aljanna kawai. Wayannan wane yayi kaza mu aje shi gefe guda, an yi za a yi kaza ba da mu aje shi. Ni ban da malam ban ma san ma me ake ciki ba. Yadda ba maki kake ji ni ma me haka nake ji, kuma Allah Ubangiji ya sani ni bai da muhimmanci ne a wurina in ma san ma me yake faruwa gaskiya, saboda abin da yake damuna yana me yana da yawa gaskiya, yana da yawa. Ina ganin mu aje wannan zancen nasu.
Akwai wani karatu da muka tsinta da ake bayani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa ƙarshen duniya za a rusa Ka'aba, tumakai ma za su suna kwanciya a cikin masallacin shi.
Me ya sani kwanciya?
Tumakai haka da dabbobi. Da na ji karatun shi ne hankali na tashi ne.
A ba ya zaka ce hankalinka zai tashi ban Allah da ba baka gurin ra'ayi. Amma za a yi, za a rushe ka. Ai yana ma, a yana duniya ma an rushe Ka'aba, an ƙara gina ta. Ku gane ita Ka'aba gini ne wanda mutane suka yi tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Ismail, sai aka nuna masa aka ce ga gurin Ka'aba. To shi kuma wani guri ne wanda yake kamar ruwa na dukan gurin sai gefe-gefe, kamar an samu kamar erosion, sai gurin ya tudu a cikin duwar. To sai aka nuna masa shacin Ka'aba. To shine aka ce da shi su gina, sai da shi da Annabi Ismail sai suke gina. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana me taqabbal, shi ne suke gina shi. To tun lokacin da suke gina shi har yau, a wancan lokacin ana gina Ka'aba, sai a samu lokaci idan ya tsufa sai a ƙara me gina. A zamanin manzon sama an gina Ka'aba, ina fata an fahimta, an gina Ka'aba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna kallon man da aka zo aka gina Ka'aba, aka je ma lokacin ginin ma da aka gina, lokacin ma babu masu ginin, sai da aka samu wani mutumin Bahabashi wanda yake kafinta ne, yana nan kuma babu kayan kafintancin. Aka je Jidda, wani jirgin ruwa ya yi hatsari ya ɗan, to wannan baraguzan katakaya shi aka haɗa aka yi rufi da shi, kuma aka zo aka ƙara gina shi Ka'aba ɗin. Ina fata an fahimta, aka gina ta, aka kuma mai da Hajar Limi Aswad a bigiran da dama da take a gina, saboda ai da duwar watsu aka gina Ka'aba ai. Kuma shi ma da aka zo ai da ake ginin ƙasar, shi foundation ɗin shi ma duwar watsu ne, amma inda ka san me muke kira, ka san kaca ko za mu ce hook, irin za ga ɗaya ya shiga cikin ɗaya haka suna haka yi wa kansa a ƙasa, irin cikin ƙasa. To lokacin da ka zo ginin Ka'aba ma suna so su a sare, kamar da malaman tarihi suke faɗa, a sare shi wannan me muke kira dutsen. Aka ce da aka sara sai da Makka ta me ta girgiza, da aka sai suka haƙura da dukan foundation ɗin. To sai aka dawo aka yi gini na Ka'aba, kuma aka zo aka ci gaba da rayuwa, an yi gini. Manzara ma ya gaya Aisha radiyallahu anha, ya ce wallahi da ba dan jama'a ki ba za su fahimce ni ba yanzu, ba su jima da fahimtar addini ba, ya ce da na sa an rushe Ka'aba, an gina ta akan yanda take a lokacin Annabi Ibrahim. Dan inda qauma ke ce kasarar bihimin nafaka, lokacin ginin Ka'aba ba su da kuɗi sosai, ba su da resources, shi suka rage girmanta. Da suka rage girmanta, in ku duba wannan hijir din, sai mai rage cewa ai da zai gini da ya shigar da me hijir Ismail, ya shigar da shi ciki, kuma da ya mata ƙofa guda biyu, ƙofar shiga da kuma ƙofar fita. Manzon Allah da kansa yake faɗa. To kuma lokacin Abdullahi bin Zubair ana ta rikici na khalifanci, Ibn Hazm ya ce khalifa ne a cikin jawami'u sira ɗinsa. Aka zo ya rusa Ka'aba ɗin, shi kuma ya sake gina ta.
A wannan abin da manzo Allah ya faɗa, ya shigar da wannan hijiri Ismail, ya shigar da ita cikin Ka'aba. To kuma shi kuma aka zo aka yi faɗa, aka yi nasara a kansa, aka yi rikici har wani sashen Ka'aba ma ta kama da wuta. Aka kuma zuwa aka ƙara rushewa, aka dada ita ginin da. To daga baya shi kuma su Hajjaji sai suka ji cewar ai akwai hadisi da manzo Allah yake cewa da ya shigar da me hijiri Ismail, sai suka ce ai da sun sani ma da sun barta a ginin Abdullahi ibn wa Zubair. To wannan kenan. Kuma manzala da kansa sai ki faɗa ke cewa kuma duk da aka kiyama ba za ta tashi ba sai wani ya zo rusa Ka'aba, shi ma daga Habasha yake. Zulme zai zo ya rusa Ka'aba. Haka ya tabbata, zai zo ya rusa Ka'aba. An gane? To hatta garin Madina da kake kallo sai an watsi. Wa'annan lokaci ne za a watse, za ka ga garin a watse. Amma baka nan insha Allah, kada ma ka ce dan kana nan ba daɗi. Yanda ka ji abin bai ma daɗi ba, wallahi waye zai ma daɗi? To amma ma ka ce irin alamatul qiyama, alamatul sa'a ce. In alamatul sa'a kuma da ma ka ce wasu abubuwa ne waɗanda za ka tadda iri iri. To har Lata da Uzza sai an da ana bauta mu. Gane? Ita kanta duniyar za ta tashi akan mutanen banza ne. Lokacin da za ta tashi duniya ba mutumin kirki a duniya, ba ma musulmi. To ka gani shirarar khalqi. Maza ke ta sharrun nas man tudrikuhum sa'a wa hum ahya. Mafi sharrin mutane waɗanda za a yi tashin duniya suna rayu. Su ne suka fi kowa shari da bala'i a duniya. Eh, haka za a zo a ta yi. To duniyar ce aka take, amma fa ka gane har duniya kuma ta kare kafin wannan lokacin ba a rasa wata al'umma wanda yake zahiri na ala amrillah. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Yace hatta ya atiya amrullahi wa hum ala zalika. Zaka samu wata al'umma kuma suna nan kan gaskiya duk yadda zamanin ya juya. Kai za a zo lokacin da fa Qur'ani addinin nan ba sai an fara manta shi. Zaka ji mutum na cewa to shi dai ya tuna akwai wata kalma la ilaha illallah kamar ya yarda da ita. Yace bayan wannan bai san komai a addinin ba. Aka ce maza za ta amfane ce ko za ta amfane shi a wannan lokacin shi ne musulmi. Kun gane me nake nufi? A wannan lokacin shi kuma shi ne wa? Shi ne musulmin wanda ya yarda da kalmar shahada, yana jin ana faɗin ta ma ya kuma yarda da ita. Shi ne kuma musulmin. Abubuwan suna da yawa, wannan malamai su tarihi su je su ta muku bayani. Allah mana jagoranci. Na'am.
Malam, magana kan karatun Alƙur'ani a saka yana play ko a waya ko kuma a mota ko wani abu. To sai shi wanda ya saka yake sauraren yana jin karatu. Malam, bai saɓa wa ayan nan da Allah yake cewa Qur'ani idan ana karanta shi ana so a shiru a kuma saurara ba?
Eh, amma akwai at-ta'allumu, akwai koyo. Idan a cikin babi ne na koyo ko kuma dan ya zama mahiri a kanta babu laifi. Da haka ba za a zo a ce mutum ba zai rinka bibiya ba. Akwai maganganun malamai sosai. Za a iya Ƙur'ani ma a taru lokaci kaɗai kowa na karanta Ƙur'ani, ko kuma dole sai ya zama ana karantawa ana sauraro. Ina fata an fahimta. Kan nan in aka saurara sai ku, idan ko lokacin saukar da wahayin haka aka ce da manzon Allah, la tuharik bihi lisanaka mi lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ko wala taj'al wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, duk wa'annan. To amma malamai suka ce akan wajahi ta'lim na karantarwa da kuma koyo da kuma dan ka kware a iya karatunsa, wannan babu laifi ya zama ana karantawa kai ma kana bibiya ko kuna yi tare domin ka iya kwarewa a karatu. Wannan babi ne na ta'alimi. Shi kuma babin karantar da abu daban yake akan karanta shi da kuma fahimtarsa. An gane? Domin yanzu karantar da shi ake yi, da shi kuma karantar da abu dole ana sauka akan wasu abubuwa domin a iya. Wallahu a'lam.
A karatun da aka yi jiya a masallaci, ka taɓo akan yabo da za a yi wa mumini na aiki da ya yi, sai ka taɓo wata aya ta cewa wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
La tahsabannahum bi mafadatin min al'azab, mafadatin min al'azab. Eh, me faru?
Malam, bayani nake so a Aya.
Amin. A to wannan kuma ka bari muka zo ta ba to za mu zo kan aya?
An wuce.
Eh?
Mun wuce.
Za mu dawo ai. Kai haƙuri, za mu dawo. Wai kun lura kuwa mun sauka ban ma san nawa ba ne? Wai kuna lura kuwa? Mu makaratun mu kawai yi muke. Haka ne? Sai mu ɗauko can, daga can sai mu ɗauko mu taho, daga can mu ɗauko mu taho, sai mu haɗe mu kuma dawowa. Shi tafsiri ba a daina shi ai. Ko ana dainawa ne? Ba a daina tafsirin Qur'ani ai. Za mu ta yi ne har mutuwa. Da haka za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, tun ni nake wata ran zama kuma ya zama me wasu ne suke yi, haka abin yake ai. Za mu dawo. An gane? Eh. Ko ka same ni a makaranta. Ina. Baji ba.
Tarjamar Qur'anin da ake yi ake ɗauka, kaga an sauka, an yi sauka, amma waɗansu maybe ba shi a
To wallahi ka san ni na da wani guda ɗaya, ka ga gashi nan, so ni ba ruwana da wannan, ni personal. Yanzu na gaya ka gaya mana duk karatuttukan da nake ban san da suke ba. Ɗaya kenan, ina so kowa ya gane. Kuma kaga wannan abin da yake ɗauka ban ce ya ɗauka ba, shi ne yake zuwa da kansa ya ɗauka. Kuma Allah ya sakawa da Professor Mansur ne Sokoto. Ina ganin da muna karatu mu babu ruwanmu ma da ɗauka, shi ya zo nan gurin ya ce lalle lalle me mu rinka ɗaukar karatu a matsayinsa na malaminmu kuma shugabanmu, muka malam ya fara kuma har ya bamu kuɗi. Allah ya saka mata alheri, malami ya bamu kuɗi sosai. Haka ne malam? Eh? Ya kawo donation ɗinsa ya ce mu sai kamara, ya ce a dinga ɗauka. Eh? Gashi wanda za ku yi ga wannan mutumin ya kuke kiransa? Zaharaddin, sunansa ɓace min yake. Zaharaddin ne ka gan shi na duk wani abu kawai ka samu Zaharaddin, in dai yana da alaƙa da wannan kawai samu Zaharaddin. Ni ma duk wanda ya dame ni shi nake mi, kuma Allah ya masa albarka, baya jin haushi. Sai in ce haƙuri za ka yi, mutane suna dan turo duk mun ce kai ga nan ba Zaharaddin, ka je ka kira shi. Insha Allah ka samu Zaharaddin ko ma me same shi. Na daga kanka za mu yi addu'a.
Ana sallah kana karatun Fatiha. Karatun Fatiha sai a sura. To an ce alhamdulillah rabbil alamin zuwa gairin maghdubi alaihim waladdallin. Sai kuma a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma a kai amin.
Ban gane ba.
Karanta Fatiha sannan sai karanta ɓangaren Fatiha.
A cikin sallah?
A madadin sura.
A'a, gaskiya mu ba haka muka samu ana sallah ba. Ka san mutane da rikici malam. Sai kana ganin mutum wai dole dole da ya tsaya wani rigima ne? Ha! Tsakani da Allah. Ah, to wai sallah ce ake. Wai abin da yake sura. To mutum dai dole dai sai an yi rikici dai an kawo wasu abubuwa dai a rikita mu. Malamai in aka karanta Fatihan nan, malamai akwai ƙananan surori ba akwai ƙul huwallahu ba. Eh? Akwai ƙuliya. Akwai idza jaa. Akwai inna ɗaina, yawwa ga inna ɗaina. Ga wal asari. Ayi su ma ku gane duk da cewar abin da yake wajibi na farilla a karatu a sallah Fatiha ce. An gane me nake nufi? To amma da Allah wajen karatun sura kuma sai a yanko wani ɓangaren me Fatiha. Saboda tsabar sai an yi rigima. Na?
Ni ma hujjar ta aka Na tambaya sai aka ce ita Fatiha ita ce farilla a sunna.
Eh.
To da aka yi ta aka ce ka yi wata sura ko da sura biyu ce. Shi ne a Fatiha kuma sai Sai a yi ƙasa shi ke
Sai aka ƙara ɗauko wata. To amma ku gane, to Ni ya fi ƙarfi na wannan. Ya fi ƙarfi na. Tunda dai rikicin daidai sai an yi. Sai an jawo dai wani abu dai. Abu mai sauƙi tsakani da Allah sai an jawo abu an kuma rikita shi. Mu dai muka karanta, muna karanta me? Kuliya. To ba shi kenan ba kuliya. Qul huwallahu ahad. Ko ba ta muke karanta ba? Inna haɗaina. Babu ta isa. Da Allah a daina shiga da wannan. Akwai malaman da suke kallon baya halatta mutum ma yayi tikirarin Fatiha a cikin sallah. Ba na so mu je da waɗannan zantukan ne kawai mu tsaya nan gurin. Suna kallon in aka yi tikrar, aka maimaita mai Fatiha, suna kallon ma akwai matsala a cikinta. Don haka in aka tafi wannan za a yi ta nan a kawo nan, wannan ya kawo na?
Ko mai ahlari ya faɗa.
Yawwa. So akwai abubuwa suna da yawa. Amma dai da Allah a yi haƙuri in ya karanta Fatihar, da Allah ya samu me inna me a ɗaina ƙul huwallahu a karanta, ko da inna a ɗaina kalkausara ne shi kenan ya isa, aya ɗaya ce ya karanta ya ruku. Faqara umma ta yassara min alqur'ani. Faqara umma ta yassara minhu. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yalla kafin wannan, Muhammadu Aliyu Safariya kaninsa an kama shi. An yi garkuwa da shi. To, ai wannan ya rabbal alamin. To, Muhammadu Aliyu wallahi sun yi garkuwa da kaninsa. Kuma suna neman kuɗin fansa. Allah ya sa shi a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya fito mana da shi lafiya. Allah kuma ya yi mana wannan matsalolin. Ga kuma wani bawan Allah, in ce mahaifinsa Allah masa rasuwa. Ga shi gaba na, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna ta zama koma. Ina nan ma zaune wani mutum ya turo min takarda, turo min bidiyo, ban ma sani ba. Sai da na zo na buɗe WhatsApp ɗina. Sai na ga shi ma wasu masu Danjan Plaza ɗin can. Ya nuna min ga ɗansa shi ma an kashe shi. Barayi ne suka zo gidan suke so su ci mutuncinsu, shi kuma yaron ya tsaya. Ya yi rikici da barayin, to kuma suka harbe shi ya mutu. Allah Ubangiji ya ji kansa ya sa ya huta. Allah ya gafarta masa. Allah kuma hukuma ku yi da gaske. Wannan ku yi da gaske, wannan abin za ku iya warware shi. Mu muna da confidence a kanku cewar za ku iya yi. To a je a yi aikin da ya kamata a yi. Kada wata ran su zo su fi ƙarfinmu gabaki ɗaya. In suka fi ƙarfinmu gaba ɗaya, da aikinku da aikinmu da komai namu za mu rasa. Shi yasa muke faɗa, idan aka baka ajiyar ƙasa ka bari ta rushe, idan ta rushe to kai ma ka rushe. Dan idan da kai ne kaza, yanzu babu ƙasar. Idan kana alƙali ana kawo maka manya-manyan ɓarayi kana saki, wataran za su jira me kanka gidanka. In ba su halaka ka ba su halaka iyalanka, su cutar da kai. Da haka kowa ya tashi ya yi abin da aka ɗora masa na aiki, ya iya adalcin da ya kamata ya yi. Kan nan mu yi addu'a Allah ya yi mana wannan matsalolin. Ina fata an fahimta, Allah ya yi mana wannan matsalolin gabaki ɗayansu. Allah ya yi. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kansu. Wanda suke raye kuma Allah Ubangiji ya agaza musu a rayuwarsu. Masu lafiya ya ƙara musu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da 'ya'ya fitinannu Allah ka gyara musu su. Wa'anda kuma suke da nasu ɗin ba su fitinannu ba, Allah Ubangiji ka shiga gaba wajen tarbiyyarsu. Allah kada ka kunyata mu ranar tashin alƙiyama. Allah Ubangiji ka sa ran da za mu bar duniya mu bar ta cikin hali mafi kyawu, kuma kar ka samu a cikin wutar jahannama ya Allah. ربنا تقبل إنك أنت السميع العليم.